To Alhaji Sule Ammani Yarin Katsina, ko me zaka ce dangane da ɓacewar waɗannan tarin makamai?
Wannan al'amari abin baƙin ciki ne ga duk ɗan Najeriya. Duk ɗan ƙasar da ke da kishin zuci da kishin ƙasa ta ya ji labarin irin wannan al'amari, hankalin shi zai tashi, ko wane ne shi. Don wannan abu ya wuce a ce talaka ko ma wake ɗan Najeriya yau na cikin tashin hankali, saboda al'amari ne wanda yake bai taɓa faruwa ba a wasu ƙasashe na duniya, yau sai a ji shi a cikin ƙasarmu mai ɗimbin daraja irin ƙasar Najeriya. Wannan dama ya nuna tuntuni muke ta kwatanta ma shugabanninmu cewa ɗaukan ma'aikata kara zube kamar yadda ake yi, wallahi ba zai hidda ma Najeriya ɗa mai ido ba. A da in an tashi ɗaukan ma'aikaci, ba kamar ma'aikacin soja, ɗan sanda, kwarin kaya, masu bincike, mai unguwa ake zuwa a samu. Wane ya kawo takarda ta ɗan gidan wane ne, wane ne shi, menene asali ne. A je wurin wakili, wakili ya ta wurin hakimi, hakimi a je wurin sarki. An san kowane ne aka ɗauka, kuma an san al'adar gidansu, an san kuma irin tarbiyyarsu. To yau a Najeriya an watsar da wannan. Wani ma baka san inda yake ba, sai a ce ai ɗan garin ku ne, kusan gidan ku ma yake, amma kai baka san shi ba. Wannan duk ba abin da ke kawo wannan sai rashawa da cin hanci da ya mana katutu mu 'yan Najeriya.
Wato ana iya danganta ɓacewar wannan tarin makamai ma da matsalolin tsaron da suka addabi Najeriya a yau.
To Alhaji Bashir, bindiga sama da 180,000 ko kusan da tamanin da wani abu a ce ta ɓace, ka ɗauka ka kalkasa ta 20,000 ko 10,000 10,000, ka raba ta ka kai ta kowace jiha. Ya za a yi wannan jihar ta zauna lafiya? Bindiga wa aka ce ma ƙwaya ɗaya sai ta tada kasuwa. To ina 100,000 da barkatai? Kai ka san waɗanda suka amfana da wa'annan bindigogi ga hannunsu, ka tabbata suna cikin irin wa'annan marasa kishin ƙasarsu da kishin al'ummarsu da rashin tausayi da rashin imani.
To rashin hukunta su shugabannin 'yan sandar da waɗannan makamai ke ɓacewa a hannunsu ne yasa aka samu wannan yawa, ko kuma me ya kawo haka?
Alhaji Bashir, rashin bincike ne na ko in kula da duk ɗan Najeriya saba da irin wannan ko in kula, ga abu yana kallo ba zai magana ba, sai ya ce su karata can ko rabi da shi, shi ta shafa. Kai ma ta shahe ka, kuma mu karata can, kai ma kana ciki. Saboda haka da an kama ɗaya biyu aka hukunta kan idon duniya, wallahi Alhaji Bashir, ai kamar sata ce ta cikin ofis da ake ta yi, kowane ya sata, wannan ya sata, wannan ya sata. Da za a kama a hukunta, a ɗaure, a anshi duke wanda kuɗin suka satu da yawa, a halbe shi, wallahi da duk wannan abubuwa ba su.
Shi wakilin Speto Jan na 'yan sanda da ya gurfana a gaban majalisar dattawa ya ce wasu daga cikin waɗannan makamai da ƙarfi ake karɓa a hannun jami'ansu.
To Alhaji Bashir, yanzu an ce an ƙwace bindiga hannun ɗan sanda, kuma an kwata so 15. In aka lissafa kaga dai kowane ɗan sanda ɗaya ke ɗauka, ba biyu ba, ba uku ba. Idan ka lissafa an yi rahoto, kila in an samu 'yan sanda ba za su wuce 30 ba ko 40. Amma wa'annan wa'anda suka ɓace, inda za a tsaya fi sabilillahi a aiki tsakani ga Allah, wallahi duk ɗan Najeriya sai ya yi mamakin irin yadda abin da zai fito.
Alhaji Sule Ammani Yarin Katsina, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Na gode, Allah ya saka da alheri.